Maɗaukakin sarki ya samu dace. Malam Alkasim, ga Malam Alkasim ta baya, ko kana da ɗan abun faɗa ne? Lokaci ya tafi. To insha Allah ta'ala, Malam Alkasim suna tare da su Malam Murtala Asada. Suna tare da kwamandan sunna. Allah ya tsare mana su, Allah ya ƙara wa rayuwarsa albarka gaba ɗaya. Muna addu'a Allah madaukakin sarki ya saka da alkhairi. Na'am. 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 Eh. Na'am, lokacin da matso da kujeranka. Na'am.
Shine nace.
Malam zai wani tambayi da ya ce na'am.
Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am.
Na farko dai muna ta'aziyya ga mutuwar babban malamin tauhidi na Afirka.
Na'am.
Dr. Idris Abdulaziz, Allah ya mai rahama ya yi mai.
Amin.
Ni ma wancan zuwa, kamar yadda baba ya bayani, na same shi, mun gaisa sosai. Na haɗa shi da wasu 'yan uwa na Sokoto, har yana maimaita min cewa dun Allah ya mai addu'a, an sa dun Allah mu sa shi ga addu'a, an sa shi gaba sosai. Akwai gwamnan jihar ga wanda ya sa shi gaba, dun Allah mai addu'a, Allah ya isan mai gare shi. Allah ya saka mai. Yadda ya sanadiyar tiya ta gidan yara, Allah ya sa ya ta gidan yari. Kuma Allah ya sa ta walakanci zai yi shi. Domin ita wannan addu'a sosai, alhamdulillah, kuma zuwan gada ni Fadilatu Sheikh Dr.
Zai shiga.
Jamilu ya ce alhamdulillah, alamomi na nuna zai gidan yari.
Ah, ana.
Insha Allah. Allah ya tabbatar da haka.
Amin.
A tambihin da nace insha Allah zan yi shine malam sadda yana raye, idan yana yi mana yana magana akan ba mu neman taimakon Tijjani, ba mu neman taimakon Inyasi, ba mu neman taimakon Abdulkadir Jeli. To nice akwai ƙari, yanzu tsoho ya mutu, ba mu neman taimakon Ɗahiru Bauchi. Ba mu neman wannan, shi ya kamata a samu, ba mu neman taimakon Ɗahiru Bauchi. Ba suna na'am, ba mu neman taimakon Rasul Jarima. Ba mu neman taimakon Rasul Jarima. Wannan ya an samu ƙari, ya kamata a ƙara ko? Tunda lokacin yana raye, amma dai rayuwar shi rayuwa ce da layin fa'u. Kuma abin mamaki, mutum na raye bai baka aljanna ba, wai yanzu bayan ya mutu zai baka aljanna. Wannan akwai ban tausayi. Akwai ban tausayi. Sannan wasu daga cikin mutane waɗanda muke da fahimta ta tauhidi da su na sunna, wasu sun yi gaisuwa, sun yi mi gaskiyar magana, mu dai ko su sun sani wala ba musulmi bane. Muna kahirta su, suna kahirta mu. Suna kahirta mu ta hanyar cewa ba mu son annabi. Duk wanda ya ce ma baka son annabi, ya ce ma kahiri, ko ya yadda ko bai yadda ba. Mu ma muna kahirta su sanadiyyar suna da abubuwan kahirci da yawa ba su lisafawa. Daga ciki sun ce an sake wahayi bayan mi, bayan manzon rahama. Allah ta'ala yana ce mana: "Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina." An ruhi wahayi, sun ce a'a, an sake wahayi. Kahirci ko ba kahirci ba? Kahirci. To tunda kuma wahayin, abin bakin ciki, wai abin da aka yi wahayi da baya wai ya linka wanda an kawo manzon rahama so 70,000 ko so 6,000, so 6,000 ko so 600,000. Kun ga kahirci bisa kahirci. Saboda haka ƙarƙashin wannan, mu ga aqidan mu yan Tijjaniya kahirai ne. Duk wanda zai ce wai ƴan uwanmu ne musulmai kaza kaza, a fahimtar bambancin kaza, wannan ƙarya yake yi. Su ma sun sani, kawai dai suna neman na tona. Awo, suna neman na tona. Amma dai tabbas da mu da sauran ƴan uwanmu ahlus sunna na jagororinmu na Izala ta Kaduna da ta Jos, wallahi muna da aqidar Ɗahir Bauchi bai da alaƙar musulunci ko ta kusa ko ta nesa, bai da alaƙar musulunci. Amma dai su da yake suna da alaƙa da manyan su masu kuɗi ta gehe da yawa da wasu abubuwa da suke gani waɗanda ba mu gani ba har yanzu takwan. Sai da mun ha gani sai mu ba su uzuri, ba mu gani ba. Abinda suke son su gani ba mu gani ba. Allah ta'ala ya mana jagora, Allah ya tabbatar da mu akan tauhidi, Allah ya mana ƙarshen ƙwarai. Wannan yawon karatu da muke ta yi, Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Allah ya azurta muka malallan ikhlasi ga maganganunmu da ayyukanmu. Allah ya taimaki mallamanmu na sunna masu yi da gaske, su Malam Murtala Asada, Allah ya ƙara taimakon su, Allah ya ƙare mana jagora. Su malam, Allah ya ƙara taimakon su, Allah ya ƙare mana jagora. Malam Musa Luko shi ma Allah ya ƙare mai jagora, Allah ya ƙara taimakon shi. Bai da lafiya, muna ta roƙon mai addu'a, Allah ya ƙara bashi lafiya. Allah ya tabbatar da mu akan sunna. Sauran ƴan uwanmu ahlus sunna da sun ka kauce, wasu dan tuwo ya Kautar da su wasu tsoro, wasu abubuwa dai, Allah ya dawo mana da su. Allah ya dawo mana da su. Muna son su sosai. Allah ya keɓe bayi. Allah ta'ala ya muna jagora, ya taimake mu. Wa sallallahu alaihi wa sallam ala nabiyina Muhammad wa alihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, wa alaikum assalam. Na'am. Bari malam ya takaita biti abin nan. Na'am, Sheikh.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم خبير. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tunda na ga malami na Malam Alƙasim ya yi bayani, kuma duka daga yanki ɗaya muka fito, daga da Zamfara da Sokoto, ai uwa guda ce uba guda ko? Naga kaman ba sai na ce komi ba. Sheikh Jamil, Allah ya ƙara imani da lafiya. Yan uwa, ya zama dole wallahi a tarihin rayuwa, a cikin garuruwan da nake ganin ƙimarsu da darajarsu har cikin zuci, wallahi garin Bauchi yana ciki. Saboda a shekara 2011 na baro jihar mu bayan na gama NCE, na zo jihar Bauchi na yi haddan Alƙur'ani. Ana kai mu Bulawa a jihar Zamfara, shine dalilin ma zowa ta wannan karon. Ɗaya daga cikinsu ne Allah ya mashi cikawa a Darazau, ASP Mustapha, Allah ka ji kanshi kai masa rahama. Kun yi hasara, kuma in ce ma ƙasa ta yi hasara. Wallahi billahi ban taɓa ganin ɗan sanda mai nagartattun ɗabi'u irin wannan bawan Allah ba. Allah ka gafarta mashi. ‘Yan uwa na majalisi, ya zama dole in jajanta wa kaina da ku akan rashin dokta. Allah ka kai haske a kabarin dokta. Allah ka yi masa rahama. Zuri'ar da ya bari, Allah ka sanya mata albarka. Su malan da suka gaji wannan kujera tashi, Allah ka tausaya musu, ka sa hannunka a cikin gudanar da al'amuransu. Allah ka tausaya musu, ka sa hannunka a cikin al'amuransu. Masu kuma cin kujerar da diga-digin kujerar suka saka su gaba. Ina magana da Ummu Aslam, ta ce man kaga Dr. Jamil, an ce fa an kai shi gidan yari. Na ce ya kika sani? Mu muna bibiye da majalisin Dutsen Tanshi. Ya zama dole, saboda ɗan uwa masoyi ne ga ɗan uwan shi, in kau sun kai daga bangon duniya na gabas zuwa ga bangon duniya na yamma. Don haka innal labiba min al isharati yafhamu. Ko kurum magana ce ko? Dokta an zalunce shi a jihar nan. An ci amanan malaminmu, kuma ya zama dole mu faɗi. Ni na ce ma duk kwata-kwata babu mai son gwamnan jihar Bauchin nan wallahi irin Dr. Jamil. Ba ina mashi fada ba ne ya ba menene magamin kifi da kaska? Kifi yana a ruwa, kaska tana a tudu, ya za a yi a haɗe? Ba a tare. Amma iya nacewa ka gaya ma mutum gaskiya, malam yana ishara cewa ya tuba abubuwan da ya sababar da jarabawar da ta kunno mai kai. Wayannan kunnuwan ne gangar jikin tana tafi. Yanda aka tura dokta a gidan yari a ta dalilin mi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. To wallahi tallahi muna da yaƙinin shi ba ta dalilin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in za a kai shi ba. Makari guda ya je ya lallashi zuri'ar dokta ya nemi yafiyarsu. Matsaya guda ya zo majalisi ya roƙi almajiran dokta ko da hala za su iya yafe mashi. In ko ba haka ba, in ko ba haka ba, wallahi billahi kaɗan ne aka gani ba a mayi ba. Matsalolin suna tafi. Matsalolin suna tafi. Allah ka lulluɓe dokta da rahama. Allah ka kai haske a kabarin shi. Yan uwa, yan majalisi, ɗaliban ilimi, akwai abu guda biyu da nake son in isar da saƙon shi gare ku, amma zan yi shi ne in a documentating, ba magana ce ta media ba. Abinda na faɗa daidai, Allah ka ba mu ladarsa, kuskure kuma Allah ka sa ya shahe shi a cikin littattafanmu. Malamanmu da suka zo daga wurare daban-daban da sauran ɗaliban ilimi, Allah ka saka mu kowa da alkhairi. Yau an ja lokaci saboda an yi ta baƙi da yawa.
Allah Ubangiji ka karfafi ahli sunna a duk inda suke. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am. Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah madaukakin sarki ya saka muku da alkhairi. Dukkanin bakin da suka zo na nesa da na kusa, Allah madaukakin sarki ya maida ku gida lafiya. ‘Yan uwa, ‘yan agaji, sojojin sunna, Allah madaukakin sarki ya maida ku garuruwan ku lafiya. Allah ya sa yadda kuka zo nan, Allah ya maida ku gida lafiya. Allah madaukakin sarki ya tabbatar da mu akan gaskiya, ya haɗa kanmu akan gaskiya, ya raba mu da son zuciya, da kuma cire ƙungiya da ƙungiyanci a cikin zuciyarmu. Malam ɗan uwa da ya zo daga Kano, kai ma Allah madaukakin sarki ya maida ka gida lafiya. Allah ya sa ka samu iyalanka lami lafiya. Muna yi wa kowa fatan alkhairi. Malamin mu, Allah madaukakin sarki ya masa rahama, Allah ya karɓi bakoncinsa, Allah ya sa aljanna ce makomarsa, iyalansa da ya bari Allah madaukakin sarki ya musu albarka, Allah ya ƙara musu ƙarfin gwiwa da tsayuwa da dogewa da neman ilimi. Ina ga insha Allah ta'ala sai mu dakata ka sai wani sati idan Allah ya kai mu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka 'ishatan haniya wa mitatan sawiyya wa maraddan ghayra mukhzin wala fadih. Allahumma man aradana wa arada al-islam bi sharrin farud sharrahu alayhi washghilhu fi nafsihi ولا تجعله فوقنا يا رب العالمين. ربي يسر ولا تعسر، ربي يسر ولا تعسر، ربي يسر ولا تعسر. Dan uwa Malam Yusuf Ismail da aka kama shi bisa zalunci, muna fatan Allah madaukakin sarki ya masa mafita. Allah ya masa mafita, Allah ya masa mafita. Allah ya mayar musu da makircin su kansu, Allah ya mayar musu da kaidin su kansu. Allah madaukakin sarki ka tabbatar da mu akan shiriyarka. Allah ka ƙara tabbatar da mu akan sunna, ka raba mu da kwaɗayi. Ya Allah, ka raba mu da kwaɗayi. Allah ka raba mu da son duniya mara amfani. Allah ka kyautata zuciyarmu, ka ƙara mana istiqama, ka tabbatar da mu akan shiriyarka. Allah madaukakin sarki ka mana albarka. Allah ka sa aljanna ce makoman mu gaba ɗaya. Allah ka albarkace mu gaba ɗaya, ka albarkaci ƴaƴanmu. Marasa lafiya cikin mu, Allah madaukakin sarki ya ba su lafiya. Wayanda suka zo daga nesa, Allah madaukakin sarki ya maida su gida lafiya. Allah ya raba su da sharrin ƙarfi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.